Wato don su ƙara mata, ba wai don su kamar da ake ƙara ma wuta fetur ko kalanzir. To su ne wasu duwatsu ne ƙanana da manya baƙaƙe masu ɗaukan zafi waɗanda za a dinga zuba su a cikin wutar don su ƙara mata balbalin bala'i. Allah ka tsare mu. Allah ya ce mu tsare kawunanmu daga wannan wuta ko mu tsare iyalanmu. Allah ya ce wannan wuta kuma akwai masu gadinta waɗanda mala'iku ne masu tsananin rashin kulawa da duk bala'in da mutum yake ciki. Aikin da aka sa su koshi suke, ba sa saba wa umarnin da aka ba su na sanya mutane a cikin wuta ko su ta dukansu. Wajen sun ga mutane na ƙonewa ko sun ji suna ihu, ba za su tausaya musu ba, sai abin da Allah ya ce su. Allah ka tsare mu daga wuta. Al-Imam al-Baihaqi a littafinsa mai suna Shu'abul Iman, wanda asalin littafin yayi shi ne don yin fassara hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa al-imanu bid'un wa sittuna shu'ba, imani ya kai reshe 60 da wani abu. To sai al-Imam al-Baihaqi yayi littafi dan ya lissafa menene rassan imani. To reshe na 60 a cikin ayyukan imani da Baihaqi ya kawo shine game da haƙoƙin ƴaƴa da haƙoƙin iyalai, a inda yake cewa babun fi huquqil auladi wal ahlin. Babi na 60 yana magana akan cewa daga cikin ayyukan imani akwai kula da haƙoƙin ƴaƴanmu da haƙoƙin iyalan da ke ƙarƙashinmu. A inda a wajen yake cewa kaga dai shi ɗa, asalin abin da ya kamata mutum ya fahimta game da ɗa, annahu ni'matun min Allah ta'ala, ni'ima ce daga Allah, kamar yadda dukiya da lafiya da sarauta da sauran abubuwan da muke gani a duniya a matsayin cin nasara duka ni'imomi ne da Allah ya ba mu dan ya jarabta mu. To haka 'ya'ya ma. Yace sannan kuma baya ga haka wa mauhibatun, kuma kyauta ce daga Allah, wa karamatun, kuma karamci ne Allah yayi da ya baka ɗa. Akwai wanda watakila ya fi ka arziki, ya riga ki yin, ta riga ki yin aure, kuma lafiyayye mace ce ita ma, ba ta da wani larura, tana da arzikin da za ta kula da 'ya'yan, amma an yi aure shekara da shekaru Allah bai ba da haihuwan ba. Wata kuma ana ta haihuwan suna ta rasuwa, suna yin wabi. Ke kuma Allah ya baki ba tare da kin mishi rawa ko kin mishi wani bambadanci ba, kamar yadda Malam Yusuf ya ambata. Wata ma bata taɓa yin addu'a ta musamman ta ce rabbi habli minas salihina, kawai ta ganta dai da 'ya'ya ne, duk in ta yaye wani kuma kawai ta ƙara conceiving wani, ta ƙara haifewa, haka sibil sibil abin ta lahiya lau. To wannan 'ya'ya da kike gani karama ce daga Allah, don babu yadda za a yi mutum ya iya samun su ta wata hanya ta dabararsa sai yadda Allah ya tsara din. Bai haƙi yake cewa Allah madaukakin sarki ya ce wallahu ja'ala lakum min anfusikum azwajan wa ja'ala lakum min azwajikum banina wa hafada. Cikin suratul Nahl Allah ya ce hakika Allah ya sanya muku mata daga jinsin ku na ɗan adam, sannan bayan kun yi aure Allah ya samar muku da 'ya'ya, Allah kuma ya samar muku da jikoki. Da haka da matan da kuka aura da 'ya'yan da kuka haifa da jikokin da 'ya'yanku suke haifa duka ni'ima ce daga Allah. Ni'ima ce ta fuskar cewa wannan shi zai wanzar da zuriyar mutum. Su za a kalla a ce ga 'ya'yan wani ko ga 'ya'yan wacce, ga jikokin wacce, ga jikokin wani, da su za a dinga zuriyar ku za ta wanzu. Wanda duk bai haihu ba to akwai barazanan zuriyar shi za ta ƙare. Wannan ni'ima ce. Sannan Allah madaukakin sarki ya sake cewa a cikin suratul Shura, yahabu liman yasha'u inathan wa yahabu liman yasha'u dhukura aw yuzawwijuhum dhukuranan wa inatha. Allah yana ba da kyautar ƴaƴa mata ga wanda ya so, ya ba da kyautar ƴaƴa maza ga wanda ya so. Wanda kuma Allah ya so shi da gyaɗar dogo sama ƴaƴa ƙasa ƴaƴa, sai ya haɗa mishi, yana da maza yana da mata, Allah ya mishi mix. Wanda kuma Allah ya so ya jarabce shi to sai ya bar shi babu ƴaƴa shi ma. Baihaqi yake cewa fa kullu man wulida lahu minal muslimina waladun dhakarun aw untha fa alayhi an yahmudallaha jalla thana'u. Duk wanda Allah ya bashi, ya ce dole mutum ya gode wa Allah, domin Allah madaukakin sarki Ya fitar daga jikinsa, daga jikin nasabarsa abin da za a dinga kiran shi da sunansa, abin da kuma zai zama dangantakarsa. Sannan ya ƙara yawan musulmi masu bauta Allah, ya ƙara yawan masu tauhidi, ya ƙara yawan mutanen da za su yi wa Allah biyayya, ya kuma ƙara yawan al'ummar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi ma yanzu yana da gudumowa wajen ci gaba da hauhawar adadin musulmi, gudumowa wajen ci gaba da hauhawar adadin mabiya manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallama. To wannan abin lura ne ƙwarai da gaske. Yadda Baihaqi ya fara wannan zance nashi kenan da wannan introduction. To na yi itemizing wasu ababen lura kamar guda 10 da nake so na ambata mana, wanda ya kamata a lura da su tun wajen yaya za a gina mahalli inda za a haifi yara, yadda za a samar da su ainihin wato a samarwa mai tarbiyya, yadda za su zama abin alfahari tun ga iyayensu da al'ummarsu da danginsu da kuma dukkanin musulmi. Domin kamar yadda 'ya'ya suke abin alfahari, 'ya'ya nagari suke abin alfahari, to haka kuma 'ya'ya marasa kirki suke zama matsala ga dukkanin al'umma. Yanzu duk rigingimu da fitintunu da bala'in da ake fama da shi a ƙasar nan, ai wasu 'ya'ya ne marasa kirki suke fama suka kawo shi. Yanzu 'yan kidnappers ɗin ai su ma 'ya'ya ne haifarsa aka yi, duk rashin mutuncin nan da suke. 'Yan sara suka da 'yan kalare da 'yan me ake ce musu, 'ya'yan mage, duk ga su nan dai suna iri daban-daban, wanda suka fitini mutane a cikin garuruwa da alƙaryu. Duk garin da ka je a arewacin Najeriya zaka samu akwai gungun matasa marasa jin magana, duka 'ya'ya ne, sun zama ma kowa fitina, da iyayensu da ƴan uwansu da mutanen anguwa, kowa baya jin daɗin su. Zaka samu maza, zaka samu mata, kai hatta waɗannan shugabannin da suke zalunci su ma 'ya'ya ne yayi, su ma duka babu wanda a ce daga sama ya faɗo. Saboda haka 'ya'ya na gari yadda suke zama alkhairi, haka kuma 'ya'ya na banza suke zama fitina a cikin al'umma, ko su zama 'yan daba, ko su zama 'yan shaye-shaye, ko su zama marasa kunya, ko su zama shugabanni azzalimai, ko su zama maciya amana a aikin gwamnati, ko su zama jahilai masu rikita ƙasa. Duk ga su nan dai, dukansu 'ya'ya ne da iyayensu, haifarsu aka yi, aka samu matsala suka zama yadda suke. Saboda haka 'ya'ya na gari alkhairi ne. Mataki na farko na samar da 'ya'ya na gari yana farawa ne daga zaɓen abokin rayuwa ko abokiyar rayuwa. Ga namiji zaɓen mace ta gari, ga ta mace zaɓin namiji na gari. Idan ba a samu iyaye na gari ba, to haifar da 'ya'ya na gari sai dai in Allah ya kaddara kawai. Allah in ya ga dama cikin kaddararsa, yukhrijul hayya minal mayyit wa mukhrijul mayyita minal hayy. Yana iya fitar da rayayye daga matacce ko ya fitar da matacce daga rayayye. Ana auren mace ne dan ɗayan abu guda huɗu. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya faɗa ya ce, ka zaɓi mai addini za ka ci riba. Ta ɓangaren maza kuma a cikin hadisin Tirmizi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwiju. Idan namiji ya zo neman ɗiyarku, kuka bincika, kuka yadda da addininsa, kuka yadda da ɗabi'unsa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to ku ba shi aure. Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in ba ku yi haka ba, illa taf'alu, in kun ki haka, takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Za a samu jarabawa da barna mai yawa a bayan ƙasa, kamar yadda yanzu muke gani, saboda an ƙi bin wannan shawara ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan aka zo neman aure, to galibi wannan ba shine abin bincika ba. Dinahu wa khuluquhu ba wanda ya damu. Abin da ake tambaya kawai, waye uban shi, su waye danginsa, menene net income ɗinsa, a ina yayi karatu, su waye suka zo neman auren, da wane irin motoci suka zo, wane irin sutura ne a jikinsu, daga wane gari suke ko daga wace anguwa suke. Wato wasu material abin nan ake dubawa, apparatus, wasu ayyuka, wasu abubuwa da suka shafi duniya kawai ake dubawa. Dan gida kaza ne, a to ai shikenan. Tayi iyayen na kirki ne, shi ba na kirki ba ne.
Sai an je an haɗa yarinya da miji, sai a je a tara ɗan shaye-shaye ne, iyayen kuma ana ganin mutuncinsu. Ko a je a tara ma bin maza yake, ko ɗan kulob ne, bai dawowa gida sai ƙarfe 4 na dare, an gama cinye daren sannan zai dawo, bai sallah asubahi ba ya kwanta bacci, ba zai farka ba sai azhar. In ta yi magana ya zazzage ta ko ya lakaɗa mata duka. Yarinya da mutunci da darajarta. Ko kuma mutum sai an zo an yi irin wannan auren da ake irin na birni, auren arranged marriage, haɗi ne dama. Ina da ƙanwa, ke ma kina da ƙani, to mu haɗa su mana kawai tunda mu ƙawaye ne. Ko yata ta haihu, yata ta yi karatu, ta gama karatu a Ingila, ni ma ke kuma yake ke ma wanke na da ƴa, yana da ɗa, ya yi karatu a Turkey, ai dukan suna nan a nan Abuja, a to bari kawai mu haɗa su. Shikenan a zo a haɗa. Sai an haɗa ya tara ashe yarinya ƴan maye ce, tana shaye-shaye. Can inda ta je Ingila nan ta koyi shaye-shaye. Kyau, tana tsayi da sallah, tana biyayya ga iyayenta, ta san mutuncin na gaba da ita. Khalas, ba dole tana da zurfin ilimi ba. Saboda akwai mutanen da suka auri mata on the basis that cewa matan nan wasu ma wallahi sun je musabaka ta duniya, mu mun san su, wasu ma ɗalibanmu ne. Wata ta ci musabaka a jiha, ta ci a tarayya, ta je an biya mata aikin haji, ta yi musabaka a Dubai, ta yi a ina ne, in dai Qur'ani ne yadda ka san ana zubar da ruwa, amma abinda take na rashin mutunci kare ba zai ci ba. Saboda haka ba wannan ne ma'auni ba. Ma'auni shine ya zama tana da kula da addini. Babu shakka an fi sa ran kula da addini a gun wanda ya ilimi, ana sa ran haka. To amma a tabbatar da cewa addinin take da shi tukunna. Wannan shine mataki na farko, ya zama na cewa an yi kyakkyawan zaɓi wajen ƴaƴa idan za a aurar. Amma za a ce wayan auren mishi da yarinya mutum ya kirki za ta gyara shi, me kwanta gyara shi sai je sai ya gyare ta shi kuma. Saboda haka idan kun san ɗanku bai da kirki, kawai a je a yi ta mai addu'a ko a kai shi rehab inda za a gyara shi, amma ka haɗa shi da yarinya mutum mai kirki. Akwai wani hadisi ma da Aisha ta rawaito har ila yau daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, yana cikin Ibn Majah da littafin Sunan na Imam Ad-Daraqutni da littafin Hakim da Nasa'i a cikin Al-Kubra. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa takhayyaru li nutfatikum ko li gari can daban, alalin bai da abin yi a garin, ko ya gina gida a wata anguwa da ba shi da maslaha a wajen, ko ya gina zai kasa zama a wajen. To haka aure yake, mutane su dinga sanin ina za su yi aure, ina za su aurar. Wannan shine abu na farko. Abu na biyu shine idan aka haifi yaro akwai abubuwan da ake so a yi mushi. Daga ciki akwai zaɓa musu kyakkyawan suna. Ana so a zaɓa ma yaro suna na gari. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin hadisi yana cewa ku zaɓa ma ƴaƴanku sunaye masu kyakkyawan ma'ana. Yace innakum satunaduna yawmal qiyamati bi asma'ikum wa asma'i abaikum. Ranar alkiyama kowa in an tashi kiran shi, yawma nad'u kullu unasin bi imamihim, za a kira mutane ne da sunansu na yanka, sunan da aka yanka musu rago da shi. Saboda haka a dinga sa yara suna mai kyau. Suna mai kyau kuma shine suna wanda yake ko dai ya zama suna wanda za a ce Abdullah ko Abdurrahman, wannan suna daga cikin sunaye mafi soyuwa a wurin Allah. Ko suna wanda yake da ma'ana kyakkyawa wanda take nuna himma, take nuna ƙwazo, kaman Harith da Hammam da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce. Ko kuma suna wanda yake da tarihi mai kyau, sunan wani annabi, kamar sunan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Annabi Ibrahim alaihi salam, Annabi Musa, Annabi Isa, wannan duk sunaye ne masu tarihi mai kyau. Ko sunan wasu mutane na kirki, Maryam, Khadija, Fatima, Hafsa, Ruqayya, Ummu Salama, duk waɗannan sunaye ne masu tarihi mai kyau. Ko kuma sunan wasu cikin dangi wanda ake ganin za a girmama su, yana abin da ake cewa takwara, duk wannan babu laifi. Amma a dinga zuwa ana lalubo sunaye a cikin fina-finai, in za ka aiki cikin series na 'yan Turkish da series na 'yan Korea, a ciki ake samun suna. Wai sai an makala ma yaro kuma sai a fara tambaya, ala gafarta malam, Aika wa malamin islamiyya, Allah gafarta malam, da Allah me ma'ana wannan sunan? Ta ya malam zai sani? Shi ma bai ma taɓa ganin fim ɗin ba mahala. Ko sunan mahala da wani yare ne can daban, da Girka ne ko da Latin ma ba a ma sani ba. Wannan yana daga cikin aibi. Hala kuma sunan ma wani gunki ne, sunan wata fasika ne, hala ba a sani ba. Allah ya kyauta. Sannan ana sa suna ko a yi aski, a yanka aƙiƙa da sauran ayyukan da ake ma yara a ranar 7 ga wata, wanda ba za mu yi dabdala a kansu ba. Aƙiƙa shine rago da ake yanka ma yaro na ranar 7. Ana so idan namiji ne a yanka rago guda biyu, idan mace ce a yanka ɗaya. Haka ya zo a cikin sunna. Idan bai samu ba, ana iya a yanka ɗayan, ko kuma ma a bari sai ran da aka samu. Ana iya yankawa a mako ɗaya ko mako biyu, in ba a samu ba mako na uku. To daga rana 21 bayan haihuwa in ba a samu ba, to duk ran da aka samu za a iya yankawa. Hatta ko da yaro ya girma zai iya yankawa kanshi rago. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da girmansa bayan ya zama manzo ya sake yi wa kanshi aƙiƙa, yana cikin Muwaɗɗa. Saboda haka babu laifi mutum idan ya wayi gari ya san cewa sanda yake yaro ba a yanka mai ragon suna ba, kamar wataƙila musulunta ya yi, da can iyayen shi ba musulmai ba ne, ko kuma iyayen shi lokacin da yake yaro ba su da wadata da za su yanka mai ragon suna, zai iya siyan rago da girmansa, rago guda biyu ko guda ɗaya, a yanka a yi rarraba naman kyauta da sadaka. Wasu malamai suna cewa bai halasta ya ci, wallahu alam, ban sani ba. Abu na uku shine yi ma yara tarbiyya ta imani, dasa musu kyakkyawan addini a cikin zukatansu, dasa musu tauhidi na ɗaya kenan. Na biyu, a dasa musu alfada'il, kyawawan halaye, a koya musu gaida manya, tausayi, san ƴan uwansu, girmama iyaye, kyauta da sadaka. Duka wannan koya ma yara ake. Da gaske ne idan yaro ya taso a gidansu ya ga ana halayen kirki yana koya. Kamar idan ya ga gidansu ana kasuwa zai koyi kasuwa, in ya ga gidansu ana boko zai koyi boko, in ya ga gidansu ƴan kallon ƙwallo ne shi ma zai koyi kallon ƙwallo. Kullum maman shi da baban shi suna ta musu akan Barcelona da Real Madrid, shi ma sai kawai ya zama ɗan Barcelona shi ma. Idan kuma ya ga ana shan taba zai sha, in an yadda filta zai ɗauka ya sha. Duk abin da yaro ya ga ana yi shi yake koya. To idan ya ga ana aikin kirki, kamar yadda da can muna yara, ko masallacin juma'a aka zo ko wani taro, sai ka ga iyaye sai su ciri kuɗi sai su ba yayan su ce je kai sadaka, ₦5, 10, kwandala. Yaro ya saba da kanshi yana yin sadaka, ya saba da kanshi yana yin kyauta, sai ki ga ya saba da wannan abin koyaye. Na san wata mata da take babban mace ce yanzu, babu yadda za a yi ta je wani gida da sunan za ta je suna ko barkan haihuwa ko bikin aure, ba ta iya zuwa haka nan ba ta kai komai ba, ko mun kankanta ba sai ta kai shi. Wato ko da a ce za ta sai pampas ne ƙwaya biyu ta sa a leda za ta kai. Sai aka tambaye ta aka ce wai me yasa kike yin haka ne ke? Kin san wasu za su je biki kawai su je su zuba anko kawai su je su kwashi shinkafa kawai shikenan. In za a yi rawa ne a yi rawa shikenan, a ɗau hotuna su dawo. Haka za su je zikau da baƙin ido su je su dawo, ba su san su yi kyauta ko gudunmawa ba. Akwai irin waɗannan masu na hana ɗin, na hana sarkin ruwa. To sai ta bambanta ita da sauran mutane, har sai aka tambaye ta tace wallahi tun suna yara babarsu ta koya musu wannan abin. Ko in za a je irin alibidi na yara ko wani ɗan gayyata haka ko menene da aka gayyace su aka ce su zo za a yi wani taro, sai ta ba su wani abu ta ce in kun je ku bayar gudunmawa, ba a zuwa biki haka. To sai ya shiga cikin tunaninsu cewa kamar wani haramun ne a je biki ba ya gudunmawa ba, kamar haramun ne. Ko mutuwa aka yi za ta je gidan mutuwa sai ta yi ta ba da kuɗi.
Haka asibiti, duk inda ta je ya ta riga ta saba, ko tana da shi ko ba ta shi, za ta nema. Abin da ke so mu gane kawai shine yadda in muna aikin alkhairi muna sa yaran mu suna yi, za su koyi aikin alkhairi. Idan yaranki suka saba kullum idan gari ya waye za su ga kin zauna kina tilawa alqur'ani, kin buɗe qur'anin ki kina rufewa, insha Allah za su zo su buɗe su ma. Idan ko suka ga cewa da an yi sallah asuba remote kike dubawa kawai ki danna, me ake cewa nan tashar ne, Netflix ne ake ce mata kuma tashar nan ta fina-finai, to za su san lamba nawa ce ita, ƙyas su ma za su danna. Duk abin da muke shi suke koya. Daga nan kuma sai koya musu ilmomin addini, koya musu karatun alkur'ani, koya musu zikirori, a koya musu fiqihu, wato abin da ya shafi alola da tsarki da sauransu, da sallah da sauran ibadoji. To wannan abubuwan shine fa malamai na islamiyyu da makarantu suka ɗauke mana. Su suke yin duka wannan, mu kuma ba su abin da muka yi jinga da su. To abin takaicin shine wannan ɗin da suke mun ƙi ba su goyon baya. Ba ma ba su goyon baya akan abin da su koya ma yaranmu. Ba su da ƴancin su hukunta yaran nan. In suka hukunta yara, to kafin ma iyayen su to headmaster shine zai fara masifa tukunna, hankalin shi ya tashi, shi za ku ɓata mana business. Iyaye kuma wani ma in ya tashi zuwa to da ɗan sanda zai zo, ko da lauya na human rights, ko kuma idan wawa ne ya zo ya shigo makaranta ya ta zage-zage kamar ɗan tasha. Irin wannan na san kun sha jin labarin wannan. Wata mahala ta taɓa yin haka ma ita ma. Yanzu yadda iyaye suke son 'ya'ya kamar sa bauta wa 'ya'yan, yadda annabi yake cewa anta lidal amatu rabbataha, bisa fassarar da ake ganin cewa ma'ana haka shine iyaye su koma ba sa iya hukunta 'ya'yansu, yayin da mu kuma da muke cewa mu iyaye ne yanzu sai da iyayenmu suka hukunta mu sannan muka zama yadda muke. Kuma har yanzu in suna raye suna hukunta mu. Har yanzu da girmanki da iyalanki kina da 'ya'ya, babanki ko uncle ɗinki ko mahaifiyarki daga garinku za ta iya bugo waya ta sissille ki in ta ji labarin kin abin da ba daidai ba ne, kuma dole ki bi. Amma ke ƴaƴanki yan shekara 8, 10, 11, 12 ba ki iya ce musu bari, duk abin da suke za a ce a bar su ai yara ne. To shine kamar yadda Hausawa suke faɗa, kamar yadda Malam ya faɗa, ko dai mu sa su kuka ko kuma nan gaba mu kuka. Wannan shine ka'ida yaro, ko ka sa shi kuka yanzu ya bari, ko kuma nan gaba mu kuka da su, sannan kuma su zo mu da su muna suna la'antar mu muna la'antar su. Akwai yaran da zaka ga sun wayi gari bayan sun girma sun yi shekaru sun gane cewa ashe iyayensu sun cutar da su ne da ba su musu tarbiyya mai kyau ba. Za su dinga faɗan munanan maganganu akan iyayen, kamar yadda mu kuma yanzu muke faɗan maganganu na alkhairi, muna cewa Allah ka ji kan iyayenmu sun mana tarbiyya. Amma za mu iya tuna irin wahalar da muka sha a hannunsu? Za a buge ka, za a yi kyare ki, za a yi miki horo. Idan malamin makarantar allo ko islamiyya ko boko ya buge ki, in kika dawo gida a ce ya kyauta, wani ma sai an je an mishi godiya. Idan jini ya zuba a ce ba komai, wannan wurin ba zai ci wuta ba, haka ake cewa. Mu kuma yanzu da an taɓa mana yara, fi mun zari hijabi mun hau mota mun buga mai gida waya, baban Samira kana ina? To ni ga na a hanyar makaranta, mu haɗa a can. Shi ma ya baro office, za ku je ku raba hali. To yaushe yara za su zama mutanen kirki kenan jama'a? Tsakani da Allah sai mun gyara wannan al'ada. Malamai ɗin nan da suke koya ma 'ya'yanmu karatu, aikin da ya kamata mu yi ne suke yi, suke wakiltar mu, kuma dole mu darajta su, mu ba su kimar su. Ba wai ina cewa su kuma su zama irin azzaluman malaman nan marasa imani ba, ba haka nake nufi. Tabbas akwai malamai musamman na makarantu irin na addini waɗanda ba su da tausayi, za su ta dukan yara bisa rashin cancanta. To wannan ma ba daidai ba ne. Amma dai horo da ya kama a ma yaro idan yayi laifi, ko yarinya in ta ki kawo hadda, ko irin yadda aka ba mu labari jiya, yarinya a makaranta ana biya mata hadda tana kallon wayarta, to wannan ya kamata jikinta ya gaya mata, bai kamata a ƙyale ta ba. Ya kamata ta gane cewa ta yi kuskure, kuma a bata punishment ko a bata suspension, ko a ce sai ta zo da iyayenta an yi magana da su su ji abin da take yi. Amma duk da haka a wannan abin da ta yi, sai dai malamin kawai ya kwafa ya ce to Allah ya kyauta, ya iya da ita. Ko wayar ya ƙwace za a zo a ce malam ba ta kayarta, wayar ta abin nan ce, me ake ce mata, Wadda ake ninka waɗannan fold ake ce mata ko? Haka ake ce mata ko? Wata ta da fa mutum ya samu miliyan 1 sai a ce ya zama miliyoniya, ya samu arziki, ya samu jari. Wa amma yanzu sai a sa miliyan da rabi wai sai a sai waya. Kai jama'a, ana cakwakiya a birni kaji. Waya wadda za a riƙe a hannu wadda ta iya faɗuwa ko wannan iska ya fusge ta ya gudu da ita. Abinda da ya ishi mutum ya jari ya kasuwa shikenan ya ɗaga. Yanzu waya ce kawai, kuma duk wata uku sai an canza. To wallahi sai mun daina wannan abin jama'a. Sannan girmama manya. Wajibi ne mu koya ma yaran mu su girmama manya. In an yi baki su gaishe su. Da mu muna ƴan yara in an yi baki ka isa ka shiga falo inda ake magana da baki? Ai baka isa ba. Dole sai dai in ka zo wucewa ma dole sai dai ka cire takalminka ka gaishe su, ko kuma a ce ana magana da babba kawai ka sa baki. Ai kafin ka rufe bakin za a bangara baki, tsaki kawai za su yi musu ma ba su buɗe musu ƙofar mota sai da ya kamata su buɗe musu ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi umarnin cewa a koya ma yara sallah tun suna shekaru 7, kamar yadda aka san hadisin, in sun kai 10 in ba su yi ba a dake su. Wannan hadisi ne sai yana cikin Sunan Abi Dawud daga Amr dan Shu'aib an Abi an Jaddi. Saboda ba da muhimmanci da ake yi wajen karantarwa, Sufyan ath-Thawri yake cewa ya dace ga mutum ya tirsa wane shi ma an bashi ɗaki ya kwaso kayan shi daga can Zaria ko Kano ko Borno. Bawan Allah ya gama da Alƙur'ani ya rasa abin da zai yi, ya kwaso kayan shi ya zo nan. Ko yana da wata ƴan matar shi ƙwaya ɗaya, kullum sai dai su ta waya cikin dare. Nan kuma yana cikin takaici, za dai a bashi abinci kuma ya kwana a gidan ƴan gayu, kuma ga data nan tunda an saka me ake ce mishi, Sky ake ce mishi ko wannan abin data ɗin na gida duka, amma fa babu mutuntawa. To wannan shi kanshi wannan tunanin dama zaman ƙarya ne, zaman ƙarya ne. Tunanin a ce wai kowane gida da malaminsa na Islamiyya, wallahi zaman ƙarya ne. Mu ga kanmu gaskiya. Yaran ana so su koyi yadda aka tara su a makarantar boko. Me yasa ba a ɗauki malamin makarantar boko a ce ya koya musu a gida ba? Ai za a iya samu wani a can Kano ɗin ko Zaria da yayi B.Ed a primary education ko integrated science ko English, shi ma a kawo shi gida a aje shi mana a ce koya musu boko inda gaske ne. A ce ba a so su je makarantar su sha wahala, amma makarantar boko ne za a jura duk wata wahala a kai su, amma an ɗauko wani alarama an aje shi bai koya musu Qur'ani, ai ta mai wulaƙanci, wani ma a mai da shi mai buɗe gate da Qur'anin shi aka duk gidan ba mai tilawa izu 5, shi kuma da Qur'anin shi 60 an wulaƙanta shi. To wannan dama ƙarya ne, zaman ƙarya ne. Kamar yadda na faɗi a jiya, wajibi ne idan al'umma tana so ta tsira mu buɗe makarantu ko ina, makarantu su yawaita kala daban-daban, na mata, na yanta ta bodin ta hadda. Ya gudo ya dawo, baban shi attajiri ne, irin attajiran kuɗin nan. Baban da ya zo ya gani ya ce ina wani, wallahi baka isa ba. Ya ce wallahi in dai ba za ka yi hadda nan ba, ya ce wallahi sai dai ka mutu. Ya ce in ka gana baka ya ce wallahi sai dai in ka haɗi wani abu ne ka mutu kawai shikenan, yadda ka haƙura rayuwa ni ma haƙura da kai. Ya ce amma wallahi in dai kana da rai ina da rai, ya ce wallahi sai ka yi haddan nan. Ya ɗauke shi mai da shi a ranar, uwar tana ta kuka, ya ce wallahi sai ya koma. Yanzu da nake miki magana, wannan yaron Allah ramma ne daga cikin masu jan baki a wani majalisin tafsiri, wanda iyayen suna alfahari da shi. Amma in kin san irin ƙin jin da yayi, da irin yadda uwar ta nemi a yi duk rigimar duniyar nan akai ta ƙyale mata ɗanta, ɗanta na fari daga haihuwa bata ma ji daɗin shi ba, an ɗauke shi an kai shi makaranta, wannan zalunci ne, ta gaya wa wane, ta kai ƙara gun wane. Baban ya ce wallahi ba wanda ya isa. Surukan suka magana, ya ce babu ruwan ku, ɗana ne, ni nake da izini da shi, ni kuma na ce sai yayi alƙur'anin nan, in dai baya so to ya sha guba kawai ya mutu ya tafi lahira. To kuma yana son duniya, ba zai sha guba ya mutu, amma yanzu ya zama mishi alkhairi. Yanzu uwa kuma ko ina tana nuna shi ga ɗanta malami. Saboda haka yara in ana so su yi ilimi jama'a, sai an kau da kai akan wannan makauniyar soyayya da ake musu, sai an kau da kai. Haka mu rage wannan ji da yara da muke a cikin zukatanmu kamar kwai a baka ko kamar zinariya ana nan nan da su. Sannan daga cikin abin da ke taimakawa wajen tarbiyyar yara akwai taimaka musu wajen abin alkhairi da suke.
Yaro in ya taso yana da wani hali na kirki, to za a dinga taimaka mai ne a rena ba shi da rabuwa a kasuwa. Wannan yaron rabon shi yana karatu ne, ka haƙura da shi ka kai shi makaranta. Ina maka albishir cewa zai zama malamin da duk duniya sai an ji labarin shi. Baban ya ce to shikenan, in ya ce kasuwa, in ya ce bai son makaranta, bai son kasuwa, shikenan a kai shi makaranta. Sai aka ɗauko shi daga ƙauyensu mai suna Nawa, ƙauye ne haka wajen garin Dimashka, aka kawo shi makaranta. Duk wata baban zai aiko mai da wani ɗan abin da zai rayu a kai, irin yadda ake ba yaro pocket money. Wannan abin Nawawi ya dinga yi har ya shekara 32 ko da uku a duniya. Sai ya kamu da rashin lafiya. Ya kamu da rashin lafiya, sai aka ce ya kamata ya je gida ya jinya. Yana zuwa gida jinya ya rasu, shekarar shi kwata-kwata 34. Amma jiba irin ilimin da ya bari. A ina ne ba a karanta Riyadus Salihin? A ina ne ba a karanta Arba'una Hadith? Kai ana ganin ma cewa a duniyar musulunci Qur'ani shi kaɗai ne littafin da ya fi wannan littafan shahara. Duk inda ka je an san Riyadus Salihina, an san Arba'una Hadith, kamar yadda aka san Qur'ani. Wadda take kawo wuta da kyau, wallahi in aka yi ta asibiti an yi asarar ta. Ina faɗa wannan kullum, ina da ƴan uwa likitoci da abokai. Ina faɗa cewa ni a gani na asara ne dan an ga mutum mai basira kai a ce ya tafi asibiti. Me yasa sai asibiti? In ma boko zai karanta, akwai ilimin da idan ya karanta su sai ya fi amfani wa al'umma fiye da kasancewar shi likita. Domin likita iya amfanin shi kawai marasa lafiya, iyakacin su ne amfanin shi, amma wanda zai amfani duka duniya, ya amfani duka ƙasa, in ya karanta wani ilimi da ke da alaƙa da shugabanci, tattalin arziki, kasuwa, noma, kiwo, abubuwan da suke buƙatan tunani wanda za a faɗaɗa shi. Tunda kuma likita ɗin nan kowa da zai iya cin 2.40 a university zai iya likita average. Dan me yasa za a ce duk mai basira ya tafi likita? Ni a gani na wannan ba daidai ba ne. Sai a ce a'a, ai yanzu har ma aka ce karatu, to ba a nufin wai karatun addini. Da za ka je neman auren wata 'ya, a ce to sharaɗi fa za ta yi karatu. To kasancewa fa ana nufin wai sharaɗi. So za ka sai mun kiyaye wannan, mu koya ma yaranmu, wato mu taya su akan abin da Allah ya gwada mana na basirarsu da wurwuri don ta amfane su. Turawa da 'yan China abin da suke yi kenan, shi suka wuce mu. Mu kuma za a ban mutum wani sai ya gama ma gararan basa gaba ɗaya bai ma san me zai yi ba. Ran da ya siyo fom ɗin JAMB ma bai ma san me zai cika ba. Yan ce mama me zan cika? Ce wallahi cika abin da ka ga dama, duk abin da ka ga dama cika. Babu guidance. Sannan ana so ya zama cewa yara ana daidaita su wajen mu'amala. Kada wani yaro ya fahimci an fi son ɗan uwan shi ko ƴar uwan shi wajen kyauta da wajen mu'amala, a daidaita ƴaƴa kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a cikin hadisin Nu'man dan Bashir, shahararren hadisi. So da ta bayyana cewa ya fi son Yusufa, ita ta ja ma ƴan uwan suka mai abin da suka mishi. To ana so mutum ya dinga daidaita ƴaƴan shi wajen abin da zai yi musu. Kamar yadda ake so ya adalci tsakanin mata in kana da su fiye da ɗaya, to haka ake so ya adalci tsakanin ƴaƴa wajen sutura, wajen abinci da sauransu. Kamar nan Abuja da ake sai ma ƴaƴa mota. Don za a sai ma ƴaƴa mota, kowa da ya isa hawa mota a gidan sai a sai mai. Ko kuma a sa wani sharaɗi a ce to sai wanda ya kai shekara kaza ko wanda ya achieving abu kaza a ilimi sannan za a sai mai mota. Dan na ga a mafiyan gidajen Abuja ɗin nan zaka ga kowa da motar shi. Duk kowace budurwa da kowane saurayi a gidan yana da motar shi, kawai in ya tashi hawa zai yi fita abin shi. To kai ya zama cewa motar nan da ake siya wani an sai mai, wani kuma ba a sai mai ba, kuma shi ma ya kai munzilin a sai mishi. Abu na gaba shine Malam Yusuf ya yi magana akan shi, taimaka ma yara wajen zaɓen miji na gari, mazansu da matansu, ba tare da tirsasa musu ba. Wata yarinya ta taɓa zuwa gurin Aisha radiyallahu anha, da yake hadisin yana da matsala a cikin isnadin sa, amma dai malamai suna aiki da shi. Ta zo take cewa babana ya aurar da ni ga ɗan ƙaninsa dan kawai ya nuna isassa, saboda sun je neman ma ɗan ƙanin nasa aure, Sai aka hana su. Sai ya fushi ya ce, to ni ma ina da ƴa budurwa a gidana, ka zo kawai zan wanke ta in baka. Ya je ya ce mata, na yi miki miji. Wane ne? Ya ce wane cousin ɗinki. Aka ɗaura musu aure ba tare da an nemi yardarta ba. Ta zo tana kuka, ta gaya wa Aisha radiyallahu anha. Aisha ta ce, to samu wuri ki zauna, idan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shigo gida sai ki gaya mishi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shigo, aka gaya masa, sai ya ce a je a kira baban nata. Aka kira babanta, aka ce haka aka ya ce eh. Sai Annabi ya ce, to idan ƴarka ta yadda aure yayi, idan bata yadda ba aure bai yi ba. Sai yarinyar ta ce, to tunda dai haka ne na ma yadda din kawai. Da ta ga an sa babanta a kwana sai ta ce ta yadda. To da haka kar a tirsasa ma yara auren wanda ba sa so, kamar yadda kada a ba su su auri wanda bai dace ba. Tsaka-tsaki ne. Wataƙila in a nan birni ne aka tirsasa ma yarinya ta auri wanda baya so, ba ta so, tunda ta waye tana da dabara ta iya turanci, ta yi jami'a, dama aure ba zai je ko'ina ba. Idan a mu ne can da muke karkara, na san kun sha jin labarin kwanakin baya can an yi wani abu, na jin ko a Jigawa ne, yarinya ta yi shekara 14 aka yi mata auren dole. A satin mutane 5 ne suka bakunci lahira. Mijin ya gayyato abokan shi, an zo gidan shi za a ci abincin rana, ashe ta siyo fiya-fiya. Ina gaya muku, wataƙila kun ji labarin. Yarinya ƙarama kawai ta sa musu fiya-fiya ga baki ɗaya, kafin la'asar duk ba sa duniya. Ita kuma har yanzu tana kulla a gidan yari. To yanzu Allah, wace riba yanzu iyayenta suka ci? Sun rasa ƴarsu, abu ya zama mummunan tarihi irin zama na ƙauye. Wataƙila ƙannanta sun rasa miji akan wannan, sannan ga zunubi a wurin Allah. To da haka kar a fara irin wannan mugun auren dole. Abinda suke yi, sai ta gudu ta tafi karuwanci, ta je ta shiga bariki, ta dinga bin ƴan ƙoroso da ƴan bori, ko ta je ta samu wani gidan abinci ta zama mai sai da abinci. Sai bayan shekaru in girma ya kama ta, ta tuba ta dawo gida. Haka suke yi da duk in ka ji labarin wata karuwa da za ka ji an ce daga auren dole ne. Wata kuma ta haƙura, shikenan ai ta zama haka nan dai, ba daɗi da daɗi ba daɗi. Wani za a bar shi ne sai ya yi girma, sai ya kawo ƙarfi, sai ya yi arziki, sai yadda ya yi da kansa. To a tafarkin magabata na ƙwarai ba haka ba ne. Yadda suke ma 'ya'yansu mata aure, haka suke ma 'ya'yansu maza aure. Su Sayyidina Umar, su Abubakar da sauransu suna yi ma 'ya'yansu maza aure da suka yi wa mata. Wato yadda ka shiga ka fita ka neman ma 'yarka da ta samu miji, ka ce a kawo sadaki, ka je kai mata kayan ɗaki, aka yi mata, aka yi tabbatar ta je gidan mijinta lafiya lau. To haka za ka shiga ka fita ka nema ɗanka namiji aure. Kamar yadda wani cikin magabata da ake ce mishi Sa'id ibn al-As, sahabi ne, yake cewa idza allamtu waladi wa zawwajtuhu wa ahjajtuhu faqad qadaytu haqqahu. Yace idan na yi ma ɗana aure, na karantar da shi addini, na kai shi Makka yayi aikin haji, ya ce to na gama da shi, na gama biyan haƙƙinsa, saura kuma ni ya biya bashin haƙƙina da ke kansa. Saboda kai da kuke ɗiban yara ɗin nan a tafi umara, a tafi aikin haji, to a ɗibe su kuma a musu aure, tunda Allah ya ba da wadata, sai a musu aure, a samu mishi mata, domin aure yana mai da mutum ya zama matured, yana sa mutum ya yi hankali. Yanzu shi ma mai gida ne, yana da iyali, shi ma yanzu dole ya dinga lissafin me zai kashe, me zai bari. Me yasa kuka ga sana'ar mai aure sai ta bunƙasa, sana'ar saurayi ta lalace? Saboda mai aure yana da lissafi kullum cewa akwai masu jiran shi, wataƙila ma yanzu mata na da ciki, wataƙila lokacin biyan haya ya kusa ya zagayo, wataƙila an kusa biyan kuɗin school fees, term ya ƙare, wani bai da lafiya ana kai shi asibiti. Dole wannan lissafin ya zama yana cikin lissafin ka, abinci, omo, sigari da sauransu. Saurayi ko yanzu yana da kuɗi, kawai bindiga da su kawai zai ta yi, ba abin da ya dame shi.
Ya kashe nan, ya kashe can, ya shiga nan, ya fita can. Saboda haka aure yana mai da mutum ya zama matured, ya zama yayi hankali, ya kuma san ciwon kansa. Sannan kuma da wuri iyaye su ga jikokinsu su sa musu albarka. Saboda haka ana so a yi musu aure da wuri, a yi musu aure don su zama mutane da wurwuri. Sannan kuma mu sani da cewa wajibi ne iyaye mu tashi haikan wajen ciyar da 'ya'yanmu da sauran buƙatunsu. Ba daidai ba ne a haifi 'ya'ya a sake su a gari ba a kula da su. Wannan gara ma kan mutum ya haihu tun farko. Wanda duk zai haifi 'ya'ya ya kasa kula da su, to ya jira abin da Allah zai mishi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi yana cewa kafa bil mar'i ithman an yudayyi man ya'ulu, cikin hadisin Abu Dawuda. Ya ishi mutum zunubi ya tozartar da waɗanda Allah ya ɗaura ɗawainiyar rayuwarsu a hannunsa, ‘'ya'ya da iyali. Irin wannan abin da ake a garuruwanmu, mutane su haifi ‘'ya'ya ko dai su kai su almajiranci ko kuma su bar su almajirai na gida, almajiranci na bara, suna yawo a gari suna barace-barace cikin tsimma, wasu ma ba a san inda suke kwana ba. Wannan tozarta ‘'ya'ya ne. Wannan kuma ba musulunci ba ne, ba al'ada bace mai kyau. A garuruwanmu na ƙasa Hausa akwai wannan al'ada ta yi yawa kuma ta yi muni a ƙauye da birni. Yara da ake wulaƙantawa ake barin su haka a tozartar da su, galibi su suke zama fitina a cikin al'umma. Su ne suke zama 'yan sara suka, su ne suke zama 'yan ta'adda, su ne suke zama marasa imani, su ne ko da wani Allah ya sa ya samu kuɗi zama bahi da kyakkyawan tunani game da al'umma saboda bai ga mutuncin da aka mishi. Wani yaron zaka tsai da shi ka tambaye shi sunan shi bai iya faɗa ba, ina ne garinsu bai sani ba, shekara 6, 4, 7, amma an taho an ɗauko shi an kawo shi gari, wai ya zo ya nemi ma kanshi abinci. Yaushe zai gane wani karatu? Wannan gaskiya saboda Allah gwamnati ce ya kamata ta ɗauki matakin gyara waɗannan abubuwa, babu shakka ba daidai ba ne. Sannan ana so a yawaita ma yara addu'a. Wannan shine na ƙarshe, a yawaita yi musu addu'a. A cikin hadisin al-Imam Muslim, wani dogon hadisi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa la tad'u ala anfusikum wa la tad'u ala auladikum wa la tad'u ala amwalikum. Yace la tuwafiqullaha sa'atan yus'alu fiha ata'an fayastajibu lakum. Nabi ya ce kar ku dinga kanku kaman abun hawa ko mota ko kwamfuta ko waya, ki ji haushinta, ki wurgi da ita ko ki tsine mata, ba kyau, saboda sai ta ƙara lalacewa. Ba a yin haka. Kuma mun ji hatta annabawa suna yawaita addu'a, rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin, irin rabbana atina fid dunya hasana da ire-iren su. Wato ko da yaushe mu dinga yin addu'a ta kirki ga 'ya'yanmu a lokuta na musamman, a sanda ma suka ɓata mana rai, a sanda suka yi abin kirki da sanda suka yi abin banza, ko da yaushe bakin ke zama yana faɗan kalma mai kyau. Mu yawaita yi musu addu'a. Babu addu'a da ta kai ƙarfin addu'ar da iyaye suke yi ma 'ya'yansu, sawa'un addu'a ce ta alkhairi ko akasin alkhairi. To Allah Ubangiji ya sa mu dace. Bari mu duba wasu tambayoyi ga su. Idan ana tahajjud, idan malam ya karanta ayar da ta zo da sujuda, da yanda ake addu'ar farilla haka za a yi a cikinta. Idan aka karanta ayar sujuda, sujudu tilawa, idan liman ya kabbara ya tafi sujuda, mu ma duka ma mu za mu yi kabbara mu tafi sujuda. Idan bai yi ba, ba za mu yi ba. Idan ya yi sujuda, akwai addu'ar da ake a cikin sujudu tilawa. Sajada wajhi lillazi fatarahu wa shaqqa sam'ahu wa basarahu bi hawlihi wa quwwatihi fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Kina cewa ne fuskata ta yi sujuda ga Allah wanda ya halicci fuskar kuma ya sanya mata ji da gani da idaniya, ji da gani da harshe. Tsarki ya tabbata ga Allah wanda ya fi kowa iya halitta. Idan mutum ya iya wannan addu'a sai yayi, idan bai iya ba, duk abin da kike na tasbihi babu laifi insha Allah. Wata ce malam ina da baran addu'a a sa mu da a sa addu'a. To Ubangiji Allah ya biya bukatu na alkhairi, Allah ya kauda dukkan fitina. Idan aka ce a sa addu'a ɗin nan, mu dinga tunawa da ƴan uwanmu da suke cewa mu sa su addu'a. Idan mun zo addu'o'in mu, mu dinga gaya wa Allah cewa Allah, duk waɗanda suke ce musu addu'a, Allah muna roƙonka ka biya musu bukatunsu na alkhairi. Wannan yana da tasiri sosai, za a sa mala'iku ke ma su yi miki. Wannan kuma ta ce idan mutum ya tada sallah farilla bayan an yi sallama, zai iya rama tahiyatul masjid?
A'a, idan mutum ya zo ya tarar da ana sallar farilla, ya jona sallar farilla, babu buƙatar rama tahiyatul masjid. Ai ba farilla. Wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. إن شاء الله jibi Laraba muke fatan za mu, yanzu sauran darasi biyu kawai rage mana gobe. Na matan Laraba za mu rufe shi insha Allah. Da yau da gobe da jibi insha Allah za mu rufe. Na san abin ya fara fita akan ku kuma ko.